Mutane da yawa suna so su ji me yau sunan wannan tattabara. Wannan shi ake kira da Jacobi. Breed ne from America. Kin gan shi na. So abu ne mai sabo da yake da shiga rai.
Shekaru 46 kenan ana gudanar da baje kolin a jihar Kano da ke arewacin Najeriya a duk shekara. Masu kallon mu, na san za ku yi mamaki tare da nishaɗi idan na ce muku har da dabbobi a baje kolin ta bana, domin kuwa akwai akuya ta naira miliyan 4 da ɗoriya. Haka kuma akwai rago na sama da naira miliyan 6. Baya da kaza da take akan naira 600,000 duk guda ɗaya, tattabaru kuwa daga naira 120,000, 150,000 suka fara. Kamar yadda matashi da ke ƙarƙashin ƙungiyar manoma da makiyaya ta jihar Kano, Umar Hashim, wanda ake wa laƙani da Dr. Umar, ya shaida mana.
Idan in kika kula da yanayin ƙasashen waje, misali Faransa, irin Senegal, America, Europe, there is many countries, za ki ga suna irin wannan baje koli na tsuntsaye. Za ki ga an zo an yi awarding wani dabba ko an yi breeding dabba, an zo an yi awarding ɗinta, duniya ta ga me aka kawo, wannan abu na ci gaba. So wannan dalilin yasa muga ya dace kuma ya kyautu mu ma mu fito da abin mutanen mu Hausawa, musamman 'yan ƙasashen mu da muke da su suke tasowa Afirka ɗin nan, irin su Niger, Senegal, South Africa, irin ƙasashe da muke da su a nan. Nan kika kula dabbobin da yawan su wasu namu ne na nan, wasu za ki ga ba na nan ba ne, dan da yawa yawan su ba kayan mu ne na gida Afirka ba. Yanzu misali kamar wannan, to ita wannan mai buɗaɗɗen jilin da yake magana kamar ɗawisu, ita ana kiranta da fantail. Su kusan breed ne guda huɗu ko biyar. Za ki ga akwai su America suna da su, ana kiransu American fantail, akwai Indian fantail. Wannan Indian fantail ne because za ki ga suna da abu guda uku a jikinsu. Na farko akwai shi kansa jelar, wannan buɗewan jelar da kika ga yayi. Sannan ki ga jikinta, tsakiyar jikinta za ki ga baƙi ne, yayin da ake kafafuwanta da safa, sannan kanta yana da tuku. Saɓanin wancan na American, za ki ga su ba su da wannan safar, amma suna da wannan jelar, sannan kansa yana yin baya. Bayan mutanenmu na da, ire-iren lokacin mulkin mallaka na Turawa, sun shigo da irin wannan kayan dama don pet ne. So ire-iren su ne muka samu har ta kai ga a yanzu wannan generation da muke ciki, mu ma mun samu wannan breed din, har ta kai ga muna amfani, har ke ma kika zo kika sha wannan guri mai albarka. Wannan ita ma da tabara ce, tabara mai abin al'ajabi, ko in ce miki mai abin mamaki. Mutane da yawa suna so su ji me yau sunan wannan tattabara. Wannan shi ake kira da Jacobi. Breed ne from America. Kin gan shi na. So abu ne mai sabo da yake da shiga rai. Jacobian.
Baya ga nan akwai ɓangaren kayan sawa da na yara, wanda muka riski matashiya Khadija Halliru Abdullahi tana zagayawa tana talle.
Kayan yara ne, lunch box, ga kuma clip, ga su nan, ga kayan jarirai, ga su nan unisex, duk ga su nan muna da su, ga socks socks, ga huluna, kayan sanyi duk muna siyarwa. To gaskiya ne kin ga bana sana'a, kuma na gama secondary school, to da a ce na zauna zaman gida bana komai, gwamma in fito in dinga sana'a. Da a ce dai na zauna bana komai, gwamma in fito in ringa siyarwa ko na dan samu zaman banzan dai ya ragu dai in ringa yin aiki. Gaskiya ni bani da wannan ra'ayin da zan ce wai saurayi ya min kaza, gwamma kawai in na samu in yi wa kaina da kaina. Gaskiya ni ba zan iya tambayar saurayi ma in ce ya min kaza ba.
Masu kallon mu, ba a bar masu abinci a baya ba. Mun samu zarafin tattaunawa da guda daga cikinsu, Hajiya Jamila Munir Yakasai.
Na kawo mandi rice, fried rice, Arabian rice, Indian spaghetti, pepper chicken, sharidibi, moi moi, tuwon shinkafa miyar egusi, cowlet, ba abin dai da bamu kawo ba.
To shi kuwa matashi mamallakin kamfanin Mimi Dish shi ma fa ya hallara a gurin, har ma kuma jaddada fitowar mata yayi a wannan shekara.
Mata da yawa ba kamar wacce shekaran ba. Wannan gaskiya wannan garin na Saba ya fi supplement, saboda shi wannan babu chemical a ciki, komai na gargajiya ne a ciki.